Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri namu. A cikin shirin namu na yau, za mu kawo maku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata a kan abin da kuke nema. Za mu yi bayani ne kan amfanin tsotsar nonon mace. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comments. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincikenku domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da wani bayani ne kan amfanin tsotsar nonon mace. Binciken likitoci masana ɗabi'ar halittar jikin ɗan adam, nazarin tsotsar mace a likitance. Nonon mace yana da jijiyoyi da kuma nama ta yadda kana taɓawa yake kai saƙo zuwa ga jikinta ko kuma ƙwaƙwalwarta. Maza na son tsotsar nonon mace kamar yadda su ma matan suke so a tsotsar musu shi. Amma wasu mazan suna daina tsotsar nonon matansu da zarar sun samu ciki, saboda sun yarda da cewa ruwan nonon mace yana da illa ga lafiyar manya. Shin babban mutum na iya shan ruwan nonon mace? Ruwan nonon mace yana da amfani a wurin manya, yana ƙara wa namiji kuzari kamar yadda yake yi wa ƙananan yara. Amfanin tsotsar nonon mace yana taimakawa wajen daidaita tsarin tafiyar jinin jikinta. Sannan idan ana tsotsar nonon mace na lokaci mai tsawo, yana sa bugun zuciyarta ta ƙaru zuwa 110 a duk minti ɗaya. Sannan yana zamarwa mace kamar motsa jiki ne da kuma samun ƙarin lafiyar jikinta. Amfanin taɓa nonon mace ga lafiyar jikinta, wannan magani ne na gaske. Taɓa nonon mace yana ƙara wa garkuwar jikinta ƙarfi. Sannan kuma wannan nishin da mace ke yi na sama da sau 60 da minti 60 ɗaya yake taimakawa wajen fitar da ƙwayoyin cuta daga cikin huhunta. Kada mace ta ringa hana shan nonon, domin kuwa hakan zai sa ta rashin kuzari a jikinta da kuma hanyoyin jinin jikinta. Masana sun ce shan nonon mace da kuma tattaɓa shi yana kare nononta daga kamuwa da kansar nono. Idan kina cikin matan da ba ta jin daɗin kwanciya da namiji, to ki sa shi ya dinga motsa nononki, sannan ya yi wasa da nononki. Hakan yana saurin motsa sha'awar mace ta yadda za ta samu gamsuwa da namiji da yake kwantawa da ita. Mace idan kina shayarwa, ki bar yaron ya sha nonon daga jikinki da zarar ya buƙaci hakan. Idan kuma mijinki na da buƙatar taɓawa, shi ma ki bar shi ya taɓa, domin yin hakan samun nasara ne a gare ki. Amfanin nonon mace ga namiji: ruwan nonon mace yana taimakawa wajen kare mutum daga kamuwa daga ciwon kansa da kuma wajen narkewar abinci. Sannan a shawarce ana son kullum ka sha ruwan nono don kare kanka daga kamuwa daga cututtuka. Wannan saƙo ne daga Hukumar Nazari na Ɗabi'ar Halittar Jikin Ɗan Adam ta Duniya. Jama'a, a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.